Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da hukumar shirya taron al'umma domin duba makomar ƙasar da zai gudana daga ranar 15 zuwa 19 ga wannan wata na Fabrairu. Shi dai wannan taro ne da ke da alhakin samar da irin salon mulkin da ya kamata a ɗora ƙasar kafin mayar da ita kan turbar dimokuraɗiyya. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan taro dai wata hanya ce da aka ɗauko ta komawa tsarin dimokuraɗiyya. Sai dai manazarta irin su Ashiru ɗan ƙwarya na ganin cewa 'yan Nijar dama na jiran wannan lokaci.
'Yan ƙasa suna jiran wannan rana, don haka muna sa ran in an zo wannan taro na ƙasa, alƙawalin da ɗauka muke kira gare shi da gwamnatinsa alƙawalinta, tunda shi ya ɗauka ma 'yan ƙasa alƙawalin shekara 3. To mun zura ido mu gani zai cika alƙawali ko ba zai cika ba, wannan shi muke jira.
Kabiru Ibrahim, tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasar, ya ce an tafka ba daidai ba wajen tantance wakilai, kuma ya kawo hujjarsa.
Shi ne na rashin sa ƙungiyoyin siyasa cikin wannan abu. Duk sashen da ka sani na wanda ya shayi rayuwar ƙasar mu wannan an sa shi cikin banda 'yan siyasa. In ma sojojin su rikide su zama 'yan siyasa ko kuma a maido wani kulle ta ci gaba da siyasa.
'Yan ƙasa dai irin su Umaru Sale na da fatan sake tafiya siyasa a Nijar.
Ta kai wani manzalin da ya kamata a nemi mata ƙwararren mulki wanda za a ci gaba da shi. Amma 'yan siyasa za a yi farti biyu ya ishe mu, in ba wanga ba wanga. Gaskiya parti nan da yawa baye.
Shi ma Alhaji Mamman Mayayi na da wannan ra'ayin inda ana son ci gaban ƙasa a cewarsa.
Wanda in kai ka samu mulki, to baka da wani goyon baya wanda dole sai ka rarraba mukammai wanda za a ɗora kashe kuɗin ƙasa ga banza.
To shin fatan 'yan Nijar shine hakan zai kawo musu sauƙin rayuwa?
To an gaishe da Abida Sha'ibu Baraza. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar na shirin samar da wani tsari ta yadda kungiyoyi masu zaman kansu za su koma aiki ƙarƙashin kulawar ma'aikatar cikin gida, saɓanin kasancewarsu masu zaman kansu ko kuma 'yan ba ruwanmu daga harkokin gwamnati. Bisa ga wani umarni da shugaban mulkin sojin ƙasar ta Sahel Abdurrahman Tchiani ya bayar a Juma'ar da ta gabata. Ya ce za a samar da wani kwamitin ƙwararru ɗauke da manyan jami'an gwamnatin ƙasar wanda shine zai kula da ganin cewa lallai ƙungiyoyin agajin sun bi dokokin da za a gindaya musu, ciki ko har da tabbatar da tsaron ƙasa. Hukumomin ƙasar Mali sun bayyana cewa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kai hari akan wata tawagar fararen hula tare da rakiyar dakarun sojin ƙasar haɗi da sojojin hayar kamfanin Wagner na Rasha a arewacin ƙasar, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 32. Nasir Sani na ɗauke da ƙarshen labarin.
Hukumomin sun ce maharan sun kaddamar da aika-aikar ce a ranar Juma'ar da ta gabata a tsakanin biranen arewacin Gawo da Ansongo, a yayin da wani daga cikin tawagar da ya samu kuɓuta da kyar ya bayyana cewa 'yan ta'addar sun musu kwantan bauna ne a yayin da suka buɗe musu wuta irin na kan mai uwa da wabi suna cikin tafiyarsu. Sojojin Mali da na Wagner na cikin wasu motoci kusan guda 10 domin baiwa ayarin ƙananan motocin ƙirar bas-bas guda 22 da ke ɗauke da fararen hula kariya da wasu manyan bas-bas guda shida, sannan da manyan motoci takwas a yayin da aika-aikar ta faru. Sannan wata kafar ayyukan kiwon lafiya ta ƙasar ta bayyana cewa an kai mafi akasarin waɗanda suka mutu tare da waɗanda suka jikata birnin Gawo, wani birni da ke arewacin Mali. Sai dai yayin harin 'yan ta'addar sun tarwatsa manyan motocin dakon kaya guda biyar, sannan ƙungiyar IS har yanzu bata iya cewa komai dangane da wannan mummunan aika-aikar ba.